Nasara. Nasara ƙayataccen fim ne da kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da muke kafto muku batutuwa dangane da Indiya Hausa. Nasara ƙayataccen labari ne akan jarumi Mahesh Babu, wanda ya kasance mamallakin wani kamfani da yake ba da bashi ga mabukata. A wannan kafce, jarumi Mahesh Babu ya kasance mutum ne mai sauƙin kai da tausayi, sai dai yana da wata fuska wanda baya nuna ta har sai ka nemi ka ci masa bashi, ma'ana sai har ka nemi ka cinye masa kuɗinsa idan ka karɓi bashinsa. A kwana tashi wata yarinya ta ci masa bashin adadin kuɗaɗe da suka kai $10,000, daga ƙarshe kuma ta fece ta ce kuma ta cinye, ba za ta biya shi kuɗinsa ba. Da abun ya ba jarumin haushi, daga ƙarshe ya tafi ƙasar Indiya ya nufi gurin mahaifinta, wanda ya kasance babban mutum ne wanda yake da ɗaurin gindin 'yan siyasa a wannan ƙasar, wanda shi ma halinsa ne cin bashi ya ƙi biya. Mahesh Babu ya ɗauki alƙawari cewa ko da meye zai faru sai ya karɓi kuɗaɗensa. Kai tsaye bai tsaya wata wata ba, ya nufi gurin mahaifinta, sannan ya gabatar da kansa, ya kuma sanar da shi cewa ya taho ne daga ƙasar waje har zuwa ƙasar Indiya don ya karɓi bashinsa da yarinyarsa ta ci, wanda ya kai adadin kuɗi $10,000. Ransa ya matuƙar ɓaci, sannan ya yi yunƙurin cewa zai hallaka shi, ma'ana zai sheƙe shi idan har bai bayar wannan jihar ba. Shi kuma Mahesh Babu ya ja masa kunnen da cewa ya gaggauta biyansa wannan kuɗin, in ba haka ba tabbas zai ɗauki mummunan mataki a kansa. Babu shakka faruwar wannan al'amari ya matuƙar ɓata wa mahaifin wannan yarinya rai, kuma yake ji a faɗin rayuwarsa ba a taɓa samun wanda ya taɓa ci masa mutunci kamar sa ba. Daga ƙarshe dai jarumi Babu ya bayyana wa midiya cewa yana bin wannan mutumi adadin kuɗaɗe da suka kai miliyan 10,000 a maimakon $10,000 da ya faɗa a farko. Kamar wasa kamar gaske, midiya ta ɗauka ta ko'ina yaɗawa ake. Abin da ya ɗore wa baban yarinyar kan shi ne ya daga $10,000 aka koma miliyan 10. Daga ƙarshe da ya fahimci cewa jarumi Mahesh Babu ya yi amfani ne da wata dama wajen ƙwatarwa wata mata haƙƙinta wanda shi wannan mutumin ya taɓa ci a bashi, ya taɓa cin bashinta, ma'ana ya taɓa karɓar waɗannan adadin kuɗaɗe lokacin da take manaja a wani banki. Tuni dai manyan ƙasar, wato 'yan siyasa, suka fara tofa albarkacin bakinsu ta hanyar a kafofin sada zumunta tare da ja masa kunne da ya gaggauta mayar da wannan kuɗaɗe, domin hakan zai taɓa mutuncinsa da ma mutuncinsu baki ɗaya. Kai dai nemi wannan kafce don more kallo.